A gaskiya dai a wannan karon a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda, wato Jamilu ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, har ma da ita kanta matar tashi wato Jidda. Ya yi matuƙar shammatar mutane, musamman ma mahaifinsa. Irin abubuwan da Jidda take yi wa Jamilu bai taɓa ɗaga kai ya kalle ta ba, a sakamakon cewa shin ta yi mai abin da bai dace ba. A kullum dai burinsa ya mata nasiha da kuma nusar da ita abubuwan da take yi bai dace ba, ya kamata ta san irin kalaman da za ta rinƙa amfani da su, musamman ma idan suna tare. Babu shakka a yanzu wannan furuci na mahaifin Jamilu ya yi matuƙar ba wa Jamilu mamaki da yadda mahaifinsa ya ƙara nuna jinjinawarsa ga Jamilu a kan auren wato Jidda da ya yi, sabida mahaifinsa ma ya san cewa Jamilu yana matuƙar haƙuri da Jidda, irin fushi da kuma sanin ya kamata da yake nunawa a kan Jidda. Amma a yanzu haka ta tabbata lokaci ya yi wanda za ta gane cewa duk wasu abubuwan da ta yi a baya, to a fa yanzu lallai ba za ta iya yin sa ba, sakamakon cewa ta tabbata cewa Jamilu sai ya auri Ruth, wato Fatima wacce ta musulunta. To amma kishi ya kasa barin Jidda ta iya taɓuka komai sabida tsananin kishin da take yi wa Jamilu, wanda ba ta so wata ta mallaki Jamilu idan ba ita ba. Wannan kishi na Jidda, mutane da yawa sun yi hasashen cewa wannan kishi nata ya zarta hankali a cikinsa, sabida gaba ɗaya abubuwan da take yi irin na marasa hankali take yi, sakamakon cewa ba a san mata da irin wannan haukar kishin ba. Amma dai ita nata kishin ya zarta na mutane da yawa, wanda idan ka ga wannan kishi za ka iya cewa ba kishi ba ne. A yanzu haka dai mahaifin Jamilu, ko kuma in ce mahaifin Jidda, ya fara saduda da irin abubuwan da mahaifin Jamilu ya yi masa, inda mahaifin Jidda ya nuna isa da ƙasaita da nuna cewa shi wani ne domin ya ci mutuncin mahaifin Jamilu. To amma kuma sabida daraja ta malinta da kuma kwarjini da kuma zaman lafiya da al'umma, hakan ya ƙara tabbatarwa da mahaifin Jidda lallai mahaifin Jamilu ba abin a taɓa shi ba ne. Duk wanda ya taɓa shi, to babu shakka shi zai ji kunya a idon duniya, sakamakon cewa mahaifin Jamilu ya yi matuƙar iya zama da mutane da kuma martaba manya. Haka zalika mahaifin Jidda ya yi matuƙar nuna izza da mulki ganin ya tozarta mahaifin Jamilu, amma kuma hakan ta kasa yiwuwa sakamakon cewa shi ɗin ba gama gari ba ne wanda ka san cewa za ka iya taɓa shi ka zauna lafiya. To masu sauraro, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Jamilun Jidda. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye.